Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wancan namu na Saf Technology. Kamar kullum, suna na Muhammad Sabi Yakub. Darasin namu ne yau zan koya muku yanda za ku karanta saƙon da aka goge a WhatsApp. Misali, a ce kai ne kake chatting haka da mutum, sai ya turo maka hoto ko bidiyo ko dai wani rubutu haka da sauransu, kafin ka karanta sai ya goge, ko kuma sai bacin ka gama karantawa abin ka yi maka, amma kuma shi saboda mugunta sai ya goge a cikin saboda ba so ya ban ma. To a cikin wannan darasi insha Allah zan koya muku yanda za a ce duk abin da aka turo muku ta WhatsApp zai muku save akan wayar ku, ko da shi wancan mutumin ya goge abin, to kai yana cikin wayar ka zaka iya zuwa kai amfani da shi. Amma da Allah ina so idan kai bako ne a cikin channel na baka taba ta ba sai yau, da Allah ina so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙarar sanarwa tunda za a ce duk abin da dora zai same sa zuwa gare ka. In kuma kana cikin channel din, da Allah ka danna mu alamar like, hakan zai sa ji daɗi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon. Za ka buɗe menu ɗin waya kamar haka. Wannan shine menu. Bacin ka buɗe menu, za ka je ka buɗe Play Store ɗinka. Kowa da ya san Play Store, ba sai na tsaya na muku dogon bayani akan sa ba. Wannan shine Play Store kamar da kuke kallo. Wannan shine Play Store kamar da ɗora mouse ɗina kai, sai ka buɗe shi kamar haka. Bacin ka buɗe Play Store, bacin ya kaka nan gurin, ga wani gudu aka ce "Search for game and application", kuna kallon sa, ga mouse ɗina ɗora kai, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, sai ka rubuta kamar haka, what's, kuna kallo ko? Gashi nan ma ƙara mana ya ce "What's remove 20", wannan what's, gashi nan ma ƙara mana ya sa "What's remove plus" nan ko, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ya gama searching, kun ga gashi nan ya nuna muku. To wannan daman, to alhamdulillah rabbil alamin, ba ma sai mun sha wahalar neman sa ba. Kamar nace da ku, What's Remove Plus na kuna kallon sa ko? To daman ni ban yi install sa akan wata ba, saboda bana so in install wayansu in zo in yi aikin sa ganin kamar na koya musu wani daban wanda ba shi ba. To sai ka taba wannan gun da aka sa installing, ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi, sai ka jira ya installing zuwa cikin wayarka. Misali, gashi ne yanzu mun taba installing, zai installing kamar da kuke kallo. To alhamdulillah, yanzu application din ya gama shigowa. Kun ga yanzu gashi ne ya ce installed, kuna kallo ko, kamar da faɗa haka. To bacin ya gama shigowa, sai ka dawo free din waya kamar haka. Bacin ka koma free, sai ka taba menu ɗinka kamar haka. Bacin ka sai ta ka taba menu ɗinka kamar haka, gashi application ɗin kuna kallon sa, sai ku sako ƙasa a hankali. Gashi nan kuna kallon sa ko, gashi nan What's Remove kuna kallon sa. To zaka buɗe application ɗin kamar haka, ka buɗe shi. Bayan ka buɗe shi, ga gun da aka ce accept, kuna kallo kamar haka, sai ka taba shi. Bayan ka taba shi, gashi na ya nemi wannan permission kenan da gurin ka, sai ka ce da shi yes ɗin nan. To kaga yanzu ina tambayar ka ka kunna shi kenan shi application din. To sai ka zo nan gun da ya tambaye ka, sai ya kunna shi, ka sa shi on. Kaga tambaye ka ko ya maka dogon turanci, ba na tsaya ina zaman karanta muku ba. Sai ka zo gun da ya ce da kai allow ɗin nan, kai ka taba shi kamar haka. To kun ga yanzu hakan da kai yana da cewa shi wani application ɗin ka ba shi dama ka kunna shi ya aiki akan wayarka. To bacin ka kunna shi kamar haka, sai kai back, ka koma baya kamar haka. To kun ga yanzu sai ka jira shi. Yanzu ina yin searching kamar da kuke kallo, yana buɗewa, yana creating na folder zuwa cikin wayarka. To kaga yanzu ya tambaye ka. To abin da ba ma iya WhatsApp kaɗai ba, babban abin da ke bayyana da shi wani application ɗin, ko ta Messenger ne ko ta ɓangaren su WhatsApp ko WhatsApp Business ko GB WhatsApp da sauransu, duk zaka iya zuwa kai save ɗin saƙon da mutum yake turo ma. Misali yanzu, misali kamar kana so daga Facebook mutum ma wannan, kana so ka kai save ɗin wani hoto ko wani abu nasa da ya goge, zaka iya taɓa Facebook Lite ga nan. To amma mu yanzu tunda WhatsApp namu guda uku muke aiki da shi, ina aiki da WhatsApp, ina aiki da WhatsApp Business, sannan kuma ina aiki da GB WhatsApp. To yanzu zan yi tick duka akan su guda uku. Misali, na tick akan WhatsApp, na tick akan GB WhatsApp, na tick akan WhatsApp Business. Kun ga yanzu gashi na WhatsApp ina guda uku duka. Ina so duk mutum da ya turo min sako da cikin su, to ina so ko da ya goge in duba abin da ya turo min. Misali, sai ka taba wannan next din kamar haka. Gashi na tambaye ka, "Do you want to detect and save delete files?" Ga na tambaye ka, sai ka ce da shi "Yes, save files." Idan kana so kenan, misali idan ga maka save cewa duk abin da aka turo maka idan ga aje maka a cikin waya, sai ka sa yes, sai ka ce save files nan kamar haka, sai ka taba shi. Bacin ka taba shi, gashi nan ya tambaye ka permission, sai ka bashi allow kamar haka.
Sai ka jira shi ya yi searching. Bayan ka jira shi ya yi searching haka, ya yi searching kenan. To nan gurin shine ya kawo ka asalin home ɗinsa. To yanzu kaga application ɗinmu mun gama sai ta yi baki ɗaya. Zan koya muku yanda za ku yi amfani da shi yanzu insha Allah. Misali yanzu gashi yanzu kamar haka na dafa ɗin wayata. To kun ga yanzu gashi nan WhatsApp Business, gashi an turo da sako ko. To zan je yanzu zan buɗe WhatsApp Business ɗina. Misali zan buɗe WhatsApp Business ɗina kamar da kuke kallo. Wannan shine WhatsApp Business ɗina, na buɗe shi kamar haka. Kamar yadda kuke kallo yanzu wannan WhatsApp ɗina da na buɗe, WhatsApp Business ɗina, misali na buɗe shi kamar haka. To za a turo min sako yanzu kamar yadda kuke kallo. Yanzu za a turo min sako. To kun ga yanzu gashi sako ya shigo ko? Yanzu ga sako yanzu ya shigo. To yanzu ya zami? Yanzu na buɗe saƙon nan misali kamar haka. Misali gashi na buɗe, kuna kallo saƙon yanzu na buɗe shi ko? To kawai sai a haka misali za a goge saƙon yanzu, ku dinga kallo. To kun ga saƙon gashi na an ce kamar da kuka gani an rubuta muku "This message was deleted." Kuna kallo ko? Gashi na rubuta "This message was deleted." To kun ga alamu na cewa wannan saƙon an turo min shi amma kuma an goge, ba a so na karanta. To wani hanyoyi zaka bi shi ka karanta wannan sako? Da an ce an turo maka din an goge shi, to amma ga ana so dai ba a so dai a gane cewa abin da ka rubuta, abin da aka rubuta ba a so yanzu ka gani. To kai ya zaka ka bi ka karanta wannan sako din? Daman da zama sai ta What's Remove din mu ko? To zan koya muku yadda za ku je yanzu ku buɗe wannan saƙon da aka turo. Misali in ya kasance saƙon bidiyo ne ma ko hoto ne kowa da sauransu dai, to za ka kuma free din waya kamar haka. Bayan ka kuma free din waya kamar haka, kamar da kuke kallo ko, za ka taɓa menu ɗin waya kamar haka. Bacin ka taɓa, sai ka je ɓangaren file manager ɗinka. Wannan shine hanyar da tafi kowace inganci wajen duba sako a cikin WhatsApp, ba ta cikin application ɗin ba. Sai ka buɗe file manager ɗinka kamar haka. Wannan shine file manager ɗinmu. To misali haka yanzu gashi nan ga phone storage, ga kuma SD card. To ina ga cikin phone storage ina yi masa yawan, bari mu je mu lalaba ciki. Sai ka buɗe ta kamar haka. Bayan ka buɗe phone storage, sai ka sako ƙasa a hankali. To kun ga ga folder sanan What's Remove, kuna kallo ko? Sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan folder What's Remove ta buɗe maka, wannan gurin da aka ce da kai image ɗin nan kuna kallon sa, wato nan gurin da kuke kallo wannan ɓangaren recording ne, an turo maka recording kenan. Misali aka goge, to a nan zaka shiga kai saurare shi. Wannan ɓangaren hotuna ne, in an turo maka hotuna an goge, a nan zaka je ka gansu. Ga ɓangaren system da sauransu, ga ɓangaren bidiyo, in mutum ya turo maka bidiyo nan ma goge, a nan zaka je ka gan shi. To tun da mu yanzu mu hoto muka turo, ba bidiyo ba, ba sako ba, za mu shigo nan gurin sai mu taɓa shi kamar haka. Ko hoto ɗazu daman kuna kallo, daman hoton da aka turo mu ɗazu azkar ne, subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kaga shi aka turo mu ɗazu. To a cikin dai wannan hoton da inda aka yi akwai shi, ba san dai kowa ne ba, amma zan taɓa dai, zan yi cinki cinkin taɓa gani ko dai wanne ne a ciki. Wannan kuma an sa SDK ɗin nan, duk stickers ne. Misali idan mutum ya maka sticker nan ma ya goge, ba su ka gani nan duk a nan gurin, duk wannan what's remove din kaga kun ga nan ko duk wanda aka turo min ne wannan isai ba misali. To wannan gurin da aka ce image ɗin nan kamar da kuke kallo, bari mu taɓa na farko mu gani ko shine. Kun ga ba shi ba ne. Sai ka koma baya, sai ka taɓa, bari mu taɓa na biyu mu gani, ba shi ba ne. Bari mu koma baya. To wannan na uku ne ina ga yau da kun gan shi ko. Wannan shine hoton da aka turo mana ɗan ɗazu wanda na nuna muku kenan a cikin WhatsApp. To yanzu na koya muku yadda za ku duba hoto ko application ko bidiyo ko dai audio haka a cikin folder What's Remove. To idan kuma abin ya kasance sako ne fa, domin duba kala biyu ne. Wannan na duba muku na files ne. Misali a ce mutum ya turo maka files, audio ko hoto ko bidiyo, misali a ce a turo maka kake so zaka duba shi, to shine zaka shiga cikin file manager ɗinka ka duba shi. Idan kuma sako ne ya goge kake so ka ga saƙon, za ka kuma free kamar haka. Bayan ka kuma free kamar haka, sai ka je ka lalubo shi application ɗin, gashi nan kamar da kuke kallo, gashi nan What's Remove ɗin kamar haka, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi ya buɗe maka. To gashi nan ya ce da kai show everything, kuna kallo nan gurin, kuna kallo ko? To gashi nan a nan gurin za ga dukkan wani saƙon da idan sako ne duk a nan gurin za ka gansu. Misali in sako ne a nan gurin za ka gan shi. Gashi nan kuma ya tambaye ka ɓangaren audio ne ko video, a nan shi kuma za ka duba shi. Gashi nan kamar yadda ce da ku detected na ko. To wannan ɓangaren WhatsApp ne, misali ɓangaren WhatsApp kenan, tunda application guda uku ne sai ta. Idan na WhatsApp kake nema, sai ka taɓa WhatsApp kamar haka. Idan na WhatsApp Business kake nema, sai ka taɓa WhatsApp Business kamar haka. Kuna kallo ko? Kun ga yanzu gashi nan misali ɗazu kun ga mun tura Mun tura hoto, gashi nan ya gaya muku cewa WhatsApp Business ga nan ɗazu an turo mana, tunda da ta WhatsApp Business wani lambar ta turo mana da hoton. To gashi yanzu yana muku cewa WhatsApp Business wannan ya turo maka da hoto, gashi nan ya goge shi. To kaga ga alama hoto a nan gurin. Ta cikin wannan hoto din sai ka je ka duba cikin wannan shi wannan message din kenan, shi wannan file manager ɗin da nuna kuma ɗazu. To ta nan zaka je ka duba wannan hoton. Idan kuma sako ne a nan gurin, zaka ga dukkan jerin saƙonin da aka yi maka. In rubutu ne, duk zaka rubutu a nan gurin. Shi nan gurin rubutu a nan gurin ke fitowa. Wannan idan a WhatsApp zaka duba saƙon, sai ka taba nan. In a WhatsApp Business ne, a nan gurin. In kuma kana da GB WhatsApp shi ma sai ka zo nan gurin. Wannan shine ɓangaren GB WhatsApp, saƙonin da aka goge kenan da aka turo maka. Da wannan hanyar zaka dawo da abin da aka goge a WhatsApp. Da Allah ina so, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Da Allah ina so idan kai bako ne a cikin channel ina baka bata ba sai da Allah ina so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙarar sanarwa ta inda za ta da na dora sami sai gare ka. Idan kana cikin channel din, da Allah ka kalli bidiyon, ka danna mu alamar like, hakan zai sa an ji daɗi. Sannan da Allah ya min share ɗinsa zuwa group na Facebook da WhatsApp da sauransu, hakan zai sa an ji daɗi sosai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.